To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka Tirƙashi. Adam A. Zango ya fito ya bayyana wa duniya gaskiya, kuma ya fito ya ɓoye wani abubuwa da Adam A. Zango ya ɓoye a hatsarinsa da yi, yanzu ya fito ya bayyana shi fili. Kowa mutane sun yi mamaki bisa yadda A. Zango ya buɗe wannan aiki. Tirƙashi. Wannan da kuke kallonta da saka hannun da kuma da saka bakinta aka wa Adam A. Zango ƙarƙashin ƙasa aka yi masa tubu. Ho masu saurare, idan yanzu kuka shigo tasha mai albarka, ku ci gaba da yi mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa da zarar mun ɗora, domin tashar Arewa Blog TV taku ce, taku ce, tasu ce, tamu ce. Adam A. Zango ya fito ya nuna alhininsa bisa yadda abubuwan da suka faru. Guda biyu da ke cikin abokanan Adam A. Zango da su ma suna cikin abokanan Adam A. Zango sun fito sun yi tsokaci kuma sun ƙara tona wani asirin wannan budurwar da ta yi wa Adam A. Zango haramci. Duk wani abu da uba yake yi wa 'ya a duniya, kuma duk wani abu da namiji yake yi wa 'ya a duniya, Adam A. Zango ya yi mata komai. Adam A. Zango ya cire ta a damuwa, sannan A. Zango ya saka ta a cikin farin ciki, sannan Adam A. Zango ya ɗauke mata rayuwa ta damuwa ta rayuwar duniya. Amma ka tsaya ka ji tukuicin da ta yi wa Adam A. Zango a yanzu. Hakan ne yasa jama'a suke tar kuma suke Allah wadai da rayuwar tata. Dama rayuwa haka take, wanda ka bai da shi mutum in ya tashi sai ya tura ka rana, wanda ka saka shi a inuwa in ya samu space so yake hullo ka rana ya ajiye ka. Adam A. Zango ya fito ya shelanta wa duniya an ce za a yi mata hukunci mai tsanani, amma ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin sayyidi kuma shahidi. In ba irin Adam A. Zango wa zai irin wannan sakamako da abin alkhairi? An ɗauki nauyin za a hukunta ta, amma ba kowa ne ya daƙile ba kuma ya daƙile bai ce kar a taɓa ta ba kuma kar a taɓa ta da wasu abubuwa ba face Adam A. Zangon dai. Adam A. Zangon shi ya ba da goyon baya, ya ce to kar i sake ga an saka ta a damuwa, sannan kuma in aka saka ta a damuwa kamar shi aka saka a damuwa. Ya ce ba su ganta a cikin damuwa kuma ba su ga ranta a ɓaci ko misƙala zarratin, saboda ita ɗin duban za jininsa ce, bayan jininsa ce, sannan kuma ƴar uwarsa ce, kuma amanarsa aka ɗauka aka ba shi. Ya ce tun tana ƙarama, tun tana 'yar shekara 8 aka ba shi amanarta, aka ce to gashi nan, in ji mahaifiyarsa ta ce gashi nan damuwarta ya ɗauke mata, farin ciki ya saka ta a ciki, saboda ta ba shi ita amana da ta ce ba ta so ta ji tana kuka ko kuma ba ta so ta ji ta rasa wani abu. Hakan ne sa aka rasa wa za a ba a faɗin danginsu, aka ɗauka aka ba wa Adam A. Zango, saboda an san idan abinci ne a tafi ƙarfinsa, idan gurin kwanciya ne za ta samu, idan makaranta ce nan ma za ta samu, idan sutura ce ma tunda tana tare da Adam A. Zango kawunta shi ma za ta samu. Hakan ne sa mahaifiyarsu ta ce ita dai ga amana ta ɗauka ta ba shi, ya kula da ita kamar yadda ya haifa a cikin cikinsa. Wannan dalilin ne yasa Zango ya riƙe alƙawari kuma ya riƙe ta hannu biyu biyu bisa yadda yake mata abun da take so kamar ita ce mahaifiyar tasa, saboda iya jin maganar mahaifiyarsa kuma ba su mahaifiyarsa ta kama shi da Allah ba su kama shi da laifin mahaifiyarsa ya alƙawari ya saɓa. Hakan ne yasa Adam A. Zango mahaifiyarsa ta faɗa masa wani abu, ta ce dama insha Allahu rayuwarsa ba za ta lalace ba, sannan kuma tana ce masa insha Allahu rayuwarsa sai ta yi masa albarka tunda iya jinta kuma iya tare da ita, sannan kuma tana ba shi umarni yana bi. Hakan ne yasa ta ce masa da izinin Allah duk mai shirin ya ga bayanka sai dai gabansa, amma ba dai ya gabanka ba Adam, in ji mahaifiyarsa kenan. Mahaifiyar Adam A. Zango ta yi wa A. Zango addu'a, sannan kuma ta yi masa fata na garin lamiri bisa yadda ta nuna fushinta, sannan kuma ta nuna alhinin nata. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka faru da Adam A. Zango bayan hatsarin mota tasa. Shi yasa aka ce duk mutumin da ya bi iyayensa lafiya kuma ya rabu da iyayensa lafiya kuma iyayensa suke yi masa addu'a, to shi ba zai taɓa lalacewa ba. An wa Adam A. Zango kyaututtuka masu ɗumbin yawa bisa yadda abin da Zango ya rasa a kaso 5, yanzu Zango ya samu kaso mafi 30 akan abin da ya rasa, bisa yadda gwamnan jihar Kano ya ɗauki naira miliyan 25 ya ba wa Adam A. Zango. Guda daga cikin masana'antar Kano wato Abdul Amart Mai Kwashewa ya ɗauki naira miliyan 3 ya ba wa Adam A. Zango. King of the Kannywood wato Ali Nuhu ya ɗauki naira miliyan 5,500 shi ma ya ba wa Adam A. Zango saboda abubuwan da ya faru da shi. Ahmad Musa ya ɗauki naira miliyan 4 ya ba wa A. Zango, ya ce ga wannan ko magani ne ya siya. Shi yasa jama'a suke cewa duk mutumin da ya fi mahaifansa lafiya to fa shi fa ba zai taɓa ganin bayansa ba, sai dai iga gabansa. Hakan ne yasa al'umma suka yi mamaki bisa yadda Adam A. Zango ya samu arziki da iya hatsarin motar tasa.